Allah a cikin wannan shiri namu za mu gabatar muku da al'amari na musamman wanda ya shafi kula da tarbiyyar yara, ko kuma ma duk wanda ya kamata a ce an kula da tarbiyyar shi. Wannan abu ba komai bane, yau abu ne na musamman da muke so mu kawo muku, yanda za ka yi ka bibiyi wayar ko ma waye, ka san komai da komai da yake kan wayar ba tare da wayar tana hannunka ba. Kawai dai abin da wannan abin yake da buƙata shine yau sai an yi concentrate. Abu ne da yake da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, amma insha Allah zamo mutum yayi concentrating, da izinin Allah zai zaka samu mafi yawanci mutane suna da buƙatar su ɗauki waya su bawa wanda yake ƙasa da su. Misali, ko uba yana so ya ɗauki waya ya bawa ɗansa wanda yake tunanin watakila bai isa ya riƙe wayan ba. So dai abu za ka samu cewa mafi yawanci abubuwa da suka faruwa yanzu na lalacewar yara da sauransu, kaga ana yin abin da ba shi kenan ba, kashi 70 zuwa kashi 60 zuwa 70 cikin 100 mafi yawanci yana faruwa ne a waya. Wani zaka ga cewa abin da ba zai iya aikatawa a fili ba, idan har a waya ne zai yi abun nan. So therefore wannan trick ɗin da zamu koya zai zamanto cewa yayin da ka saka duk abin da muke so mai bayani a cikin wannan bidiyo, da izinin Allah duk lokacin da kake da buƙatar ka san wani abu akan wannan wayar, in ma calling ɗin da wannan mutumin yake yi, in ma message ɗin da yake turawa ko ake turo mai, in ma screenshot ma na wayansa a wani lokaci da yake amfani da ita, za ka iya ka riƙa ɗaukar wannan screenshot ɗin ka ajiye a wayarka ba tare da ya sani ba. Kuma abu mafi girma, za ka iya searching ma a lokacin da ka ga dama ka tabbatar da cewa a ina ma yake. Misali, ka tura mutum makaranta ko yaro ne yake cikin jami'a, so da za ka iya amfani da wannan hacking ɗin in kai hacking wayan ba tare da ya sani ba, saboda da zarar ka yi duk abin da za ka yi ma wayar, daga baya shi kanshi ma ba zai san an yi mata ba, kawai zai zamanto yana riƙe da wayar. Duk lokacin da kake so ka yi amfani da abin da kake na username da shi ainihin password ɗin da zaka sa yayin da kake wannan trick ɗin, za ka yi amfani da shi ka ga duk abin da kake so ka gani a cikin wayar nan. A daidai wannan lokaci nake so na yi amfani da wannan dama na roƙi wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar wannan channel da ya danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin da hakan ne za a sanar da shi dukkanin lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a cikin wannan channel namu mai albarka, wanda hakan ne zai ba shi dama a sanar da shi yayin da muka ɗora bidiyo kashi na biyu da ma sauran bidiyoyin da za su biyo a nan gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi bayani tun a farkon wannan bidiyo, abin da za mu koyar a yau a daidai wannan lokaci shine yadda za ka yi tracking ko kuma ka bibiyi lambar wani wanda yake makusancinka, ta yadda za ka iya sanin komai da komai da yake ya shafi wayarsa. Ba wai ana magana ne kan cewa ka san yanayin kiran ko kuma wanda yake kiransa ko kuma yake tura mai da SMS ba. Ko ma me da kake da buƙata ka sani game da wayar shi, kai hatta na screenshot ko kuma screen recording na wayan shi, zaka iya recording ba tare da ya sani ko kuma ba tare da ya san cewa kana yin recording ko kuma ba tare da wayar tana hannunka ba. Kawai abin da zaka yi shine ka amfani da simple trick ɗin nan da zaka saka a wayarsa. Idan ka yi shi kenan, in ka bashi wayar, duk tsawon lokacin da za ta ɗauka za ka yi amfani da daman da kake da ita, kai kuma za ka san duk halin da ake ciki. Wannan yana da matuƙar amfani, musamman wurin la'akari da wasu zaka ga cewa suna da buƙatar su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, ko wani yana buƙata ya bibiyi mai budurwarsa ko kuma wani abu makamancin haka yake. Don haka muka ga cewa ya dace mu yi bidiyo na musamman ga mabiya wannan channel ɗin, saboda matuƙar amfanin da wannan al'amari ko kuma wannan abu yake da shi. Abin da za ka yi a karan farko shine za ka zo ka shiga wani website wanda za ka zo ka danna www.mobile/tracker/free.com. Then idan ka shiga, gashi nan kamar yadda kuke gani yana buɗewa. Then idan ya buɗe, then gashi nan ya buɗe. Wannan shine fuskan website ɗin kamar yadda kuke gani. Then idan ya buɗe, ya gama buɗewa, sai ka zo nan gurin ka danna install application ɗin nan mai koren nan, gashi nan. Dan ka danna install application, gashi nan install application yana buɗewa. Kamar yadda na faɗa, wannan trick ɗin yana da matuƙar kwanta complicating, don haka ya kamata a ce mai sauraro ko kuma mai kallon mu ya yi matuƙar ƙoƙari wurin ganin cewa ya mai da hankali ƙwarai da gaske. Dan daga nan sai ka shiga download mobile tracker free ɗin nan, sai ka danna shi. So gashi nan shi ma yana buɗewa, gashi nan zai buɗe cikin yardar Allah. So idan ya buɗe, sai ka sauko nan ƙasa, tunda dai Tunda dai baka da account a karan farko, zo kai creating account, gashi nan. So ka zo gun register, so sai ka zo ka sa email ɗin da kake so ka creating account da shi. So therefore email ɗin da kake da buƙata ka creating account da shi a nan gurin shine email ɗin da zaka sa yanzu. So yanzu email ɗin shine zaka tafa shi a wannan box ɗin. For instance, yanzu da wannan email ɗin za mu yi amfani wurin creating account ɗinmu. Amina Restaurant.